أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau Allah Ubangiji ya nuna mana yinin a huɗu ga huɗu ko? 4 ga watan wannan kwanaki masu albarka na Zulhijja na wannan shekara ta 1445 da muke ciki, wanda ya yi daidai da 10 ko ga watan 6 na shekarar miladiya 2024. To, a karatunmu na jiya mun kawo sharuɗa da suka wajaba akan mai yin layya, wanda in yana so Allah ya karɓa masa layyansa sai ya tsarkake niyya, kuma ya yi abun nan, ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aiwatar da layyan. To, su ne sharuɗan da Allah yake kallo ya karɓa wa bawa, ya ga kayi domin shi kuma kayi shi yanda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Sai sharuɗan ita layyar, ita dabbar da za a yanka. Mun faɗa dole ya kasance cikin bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, su ne raƙuma, awaki da tumaki da kuma shanu. Sannan su cika shekarun da shari'a ta ƙayyade ma kowanne. Raƙumi wanda ya cika shekara 5, saniya wanda ta cika shekara 2, a awaki wanda suka cika shekara 1, sai a tumaki kenan, tumaki kenan. Su awaki? A'a, awaki daga akuya ne ko? Ehe, to su ne dangin su bunsuru in sun cika shekara 1. Tumaki kuma daga tinkiya ne, su ne dangin su rago. Yawa, su kuma wanda ya cika shekara a wata 6. Yawa, mun wuce wannan. Kuma mun faɗi manya-manyan aibubukan da shari'a idan aka samu wannan dabbar da za a yi layya da ita ba za a karɓa ba. Manya-manyan guda nawa ne? Na'am? To, ɗaya na ɗaya, ashe da za ku je kasuwa yanzu ku sayi rago ba kuma mai ido ɗayan da ya bayyana, ko ba haka ba, ya bayyana kana hango ta kasan wannan mai ido ɗaya ne. Na biyu, marar lafiyan da rashin lafiyan ya bayyana ƙarara, kana hango ta kasan wancan bata da lafiya kawai. Na uku, gurguwan da kana hango ta kasan gurguwa ce, tana limping daga nan kana gani. Sai kuma wacce? Na'am? A'a. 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 Wanda ta girma, ta girma, ta zama guzuma kawai. Shekaru ta tsufa tukub, ina jani in jaka, shi ake kiran wannan. To, waɗannan su ne manya-manyan aibubukan da in dabbarka tana da su, a yi haƙuri. In baka da wata, a yi haƙuri kawai a yanka a yi nama da ita kawai, a yi naman miya da ita, amma ba a layya ba, ba a matsayin layya ba. To, waɗannan su ne manya-manya. Sai muka ce ƙanana da shari'a tana rangwame a kansu, amma inda wani ɗin ya fi, inda wani ɗin ya fi. Na farko cikin waɗannan ƙananan aibubuka da shari'a ta kawar da kai daga barinsu, hiya al'adba'u, wanda kunnenta ya yanke. Rago ya haɗu gashi tsaf, amma kunnen ya yanke, ko haka one third ɗin shi ya yanke, ko kuma two third, Kashi biyu cikin abin nan, ko kuma babu ma kunnan ya yanke, ko kuma wanda take ƙahonta ya karye. Wani sa'i wajen saukar da dabbobin daga mota sai kaga kawai masu saukarwan suna wani irin jifa da su kawai, suna jifa da su, to ya diro da ƙahon ya karye, ko kuma haka aka same shi a kasuwa mai karyayyen ƙaho. To tun da dama ƙaho ba a ci, ina fata an gane, amma inda wata a canja, in babu wata shari'a ta yi rangwame a yi da wannan ɗin, a yi da wannan ɗin. Haka nan ma kunne ya yanke one third ɗin shi, kashi 1 bisa 3, wannan duka inda wani a canja, in babu shari'a ta ba da dama a yi da wannan ɗin, insha Allahu ta'ala. Na biyu, albatra, wanda jelanta ya ɗan tsinke haka, jelanta ya ɗan tsinke daidai wajen isgan nan, isgan nan babu daidai ɗan wajen haka wanda ake fifi abin na kakkaɓe ka babu, ko haka take, ko kuma tsakiyar ne ya yanke, ko kuma ma babu ma jelan ya yanke. To, in dai daga raƙumi ne ko saniya ne ko tinkiya da rago, wannan babu laifi in babu wani da za a iya canja, babu laifi a yi da wannan ɗin. Shari'a ta yi sauƙi kuma ta yi rangwame. Na uku, wanda kunninta ya tsage amma a tsaye haka, a tsaye tsagewan ba a ta haka ba, ba a ta kwance vertically, a vertically ko shine a tsaye kunnen ya tsage haka, ba wai horizontally haka, a tsaye. Wannan shine wahiyar sharqa, ita ce ake kira sharqa. Au ardan, ko wanda ya tsage ya yanke haka a kwance amma ta baya, ita ake kira mudabara, almudabara. Wannan babu laifi in babu madadinta da za a canja don kunne ya tsage haka, babu laifi. Ya cire ma an yi da shi, ballantana tsagewa kawai yayi, da wanne ne ya fi muni a ce ya yanke duka ne? Na'am. Sai na huɗu, ma quti'a zakaru qiyasan ala al-adba'i, ay ma quti'a al-khissiyataini, wato dabbar da aka, kamar rago da aka yanka masa ‘ya'yan marena, aka yanka aka ɗinke kawai. Da Larabawa suna haka, sai mutum ya je gun rago in yana so ya ci nama sai ya cire wannan, sai ya ɗinke ya warke kawai, babu ‘ya'yan marena, sai ya je a soya mai. Laraba da duk suna yin wannan a jahiliya. Laraba idan mutum ya kwaɗayin nama bai da na saya ɗin, sai ya zo tozon sa kawai, sai ya sa a cire two third ɗin ko kuma abin nan one third, ya je ya yi na miya da shi, sauran a ɗinke a jinyaci sani, a jinyaci wannan sar ta warke a haka. Wani sa'i kuma a yanka naman cinya, a yanka, sai a je a ajiye a yi ta gasa ana ɗan na miya da shi, sai a ɗinke fata a yi ta jinyatanta sai ta warke a haka. Shi yasa aka ce wa ma ubina minal mayyiti fa huwa wa ma ubina minal hayyi fa huwa mayyitun. Duk dabban da ka same ta ka ɗebe wani ɓangare na naman ta, wannan mushe ne. Tana da rai ka ɗebo wani abin nan, wannan mushe ne, shari'a bata yadda a ci ba, bata yadda a ci ba. Ina fata an gane ko? To wanda aka cire mai 'ya'yan marena, in rago ne, wannan ba a abin nan, ba a amfani da shi. Ko tinkiya kaga an cire hantsa an bar wajen a shafe, an jinyata ta, ta sai 'yar kaza mana, ko mutum ya je ya yanko wani abin a dabba. Duk musulunci ya haramta irin waɗannan da ake a jahiliya. Na'am, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na biyar, ma saqata thanayahu aw ghairihi min asnaniha wa hiya al-hatma. Dabbar da haƙoranta nan duk sun zube, thanaya duk sun zube, ba ta iya kama ciyawa, wannan ba a yi da ita in akwai madadinta. Amma in akwai madadinta, alhamdulillahi, sai a canja. In babu ita, wannan ɗin an yadda a yi da ita. Haka wancan da aka cire wani ɓangare na 'ya'yan marenanta ɗin, Babu laifi in ba madadi, shari'a ta yi rangwame ga wannan. Na'am. To waɗannan su ne ƙananan aibubukan da shari'a wato ta kau da kai daga kansu in babu wata. In akwai wata dabbar, to ana iya musanyawa gaskiya. Duk wanda yake da su mai irin wannan ƙaramin aibi da lafiyayya, in yayi da wannan ba a karɓa masa ba, sai ya kawo substitute ɗinta, tunda yana da hali, yana da dama, kuma yana da ita. Amma in babu, shi kenan ai rangwame. Kun ga manya-manyan can huɗu, ƙananan da aka yi rangwame a kansu su kuma su biyar. Ina jin za a iya maimaita mun su ai. Mala ya guda ɗaya, ƙananan aibubuka da shari'a ta yi rangwame a kai. Mai yankakken kunne, kunnen hawa nawa yankawa? Ko ɗaya kashi ukun kunnen, ko rabin kunne yanke, ko kuma kunnen ma gaba ɗaya babu. Yawwa, an yi sauƙi in babu wata, inda wata fa, yawwa, sai a canja. Wannan shine, jazakallahu khairan. Sai kuma na biyu, mai karyayyen ƙaho, mai karyayyen ƙaho, wannan shi ma ba a yi da ita, mai karyayyen ƙaho. Sai na uku, akramakallah. Na? Eh, a'a, shine ‘ya'yan marena, ragon da aka cire kawai, wannan na faɗa. Amma na kawo yadda Larabawa da suke yi, amma wannan ragon da yake da wannan, ko san da take da wannan, ko raƙumin da yake da wannan an cire, ba a yi da shi in akwai madadin shi. Amma in babu madadin fa, an yi sauƙi. Exactly, an yi sauƙi. Mun samu nawa? Uku kenan. Mara haƙora da suka kakkaɓe, yawa, ba a yi da ita in akwai mai haƙora. In kuma babu mai haƙoran sai wannan ɗin, shari'a ta yi rangwame, ta yafe. Sai na ƙarshe, mai yankakken jela. Allah saka da alheri. Kofato, kofato ana samu? To, ikon Allah. To shi ma za a iya shigo da shi akan inda wata a yi a kawo, sai a auna shi da ƙaho wanda ƙahonta ya fita. In babu kuma a yi da wannan ɗin, alhamdulillah, tunda bata shiga waɗancan manyan ba. Na'am.
Zan iya haɗa suna da layya rago ɗaya?
Suna da in jiwa akramakallah. Arha kawai. Mu ci, Allah ba mu raguna biyu mu zo mu cika dunkula mu a ɗaya, akramakallah. Eh? Allahu alam. Ilimi da yana da, amma wannan layya abu ne mai zaman kansa. Ka yi shi taƙarruban ilallahi da niyan fansan Annabi Ismail da ni ga sunan dai falalan shi layyan. Da fasalli li rabbika wanhar. Wancan kuma na suna daban, na suna daban a iya fahimta ta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Eh, a yi haƙuri a yanka biyun, akramakallah. A daina ƙwauro, daina ƙwauro ma. Barakallahu fi. Na'am? In babu biyu, raguna biyu, gamayya.
Wai da abun ya haɗu, ga suna ga layya.
Eh, wa duka ya yanka, eh, shi ne ke tambaya.
Eh, shi ne ya ce wai in ɗaya ne gare shi kawai.
A'a, sai ya yi haƙuri, sai ya yi haƙuri ya yi na layya na ibada. Can, ai shi suna baya expire. Can in Allah ya sare, ko bayan wata sai mutum ya saya, ba dole sai ranar bakwan ba. Allah sa mu dace. To mu je sharaɗi. Dama mun ce sharuɗa layyan mun faɗi biyu a can, zamanto don Allah subhanahu wa ta'ala aka yi wannan abun, sannan ya zamanto sharaɗi na biyu daga dabbobin da ita shari'an ta tantance, sannan kuma da shekarunsu. Sai sharaɗi na uku, ya zamanto layyan nan mallakanka ne halal malak, in ji Bahaushe, halas malak.
Mallakanka ne, naka ne, fiyo halal ɗinka ne. Babu haƙƙin wani da ya rataya a ya shiga cikin ragon nan. Yawwa, misali ni da kai muna sayan raguna, muna sayarwa, muna sana'ar raguna. To, ragunan nan duka ni da kai muka haɗa kuɗi 50-50 muka saye su muna kiwo. Da layya ya zo, ba permission, ba abin nan, ba izini, ba min, ka kama ɗaya ka yanka kai layya. Wal akwai haƙƙina a cikin wannan ragon, don ba naka ba ne, haɗaka muka yi. Yawwa, to wannan bai yi ba. Na biyu, na gado. Mahaifinku ya rasu ya bar muku ragunan, ga sunan na gado ne. Dukkan haƙƙin magadan gidan ya rataya da waɗannan, kuwa yana da haƙƙi, sai kai ka zo ka kama ɗaya kai layya da shi. Wai ko magadan kun kai 10 maybe, ga iyaye mata, ga yara maza da mata, wataƙila akwai mahaifin shi da mahaifiyar shi mamacin, mahaifin kuɗin yana da akwai kaka. So haƙƙin da ya rataya ga waɗannan ragunan da tumakin da kuke da su a gida yana da yawa na gado. To sai kai ka zo ka ware ɗaya kawai ka je ka yanka kai layya da shi. To wannan bai yi ba. Na biyu, kada ya zamanto na sata, domin haƙƙin wani ne, ba naka ba ne, na sata ko na fashi. Na huɗu, kar ya zamanto an baka amana, amana ka kula da su. Wane e na tafi haji ko zan yi doguwar tafiya wata 3, amma ga amana na baka 'yan dabbobi na, a kula mun da su. Layyar da ta zo kai ka kama cikinsu. Wannan ba a yi da wannan sharaɗi, bai cika ba gaskiya. Ko ragon da ake shari'a a kansa, to ya kama ya abun nan, duka irin waɗannan abubuwan gaskiya gaskiya mutum ya yi hattara da su. Ko dabban da aka yi cinikinta amma ɓataccen ciniki ne, bai cika sharuɗa ba cinikin, bai cika me ba, bai cika sharuɗan ciniki ba. Yawwa, bai cika sharuɗan ciniki ba. Wadda haka duk wannan mutum ya kiyaye da shi. In yayi da shi gaskiya layya ba ta yi ba, domin haƙƙin wani ya rataya a jikin wannan, bai zamanto tsabtatacciyar mallaka a gare ka ba. Wannan shi ne. To haka nan layya ba ta halatta da ragon da kuɗin da aka saye shi na haram ne. Kuɗin da aka sayi ragon ko abun layya da kuɗin haramun ne, fashi aka yi, fasa banki aka yi, aka je aka sata kuɗin da aka saye shi. Ko wanda ya sayi ragon giya yake sayarwa ya saya, ko aladu yake kiwo ya tattara su ya sayar ya sayi ragon. To duk irin wannan ba a yi da shi, ba a yi da shi. Haka nan ragon da aka saya da kuɗin riba, kuɗin riba, mutum ya ajiye waɗansu kuɗi, riba na shiga, riba na shiga, sai ya ɗebo daga cikin riban ya je ya sayo rago. To duk waɗannan hanyoyi ne marasa tsafta. Shi kuma Allah tsaftatacce ne, baya karɓar abu sai me? Sai tsaftatacce mai tsafta. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ko mace, Allah na tuba astaghfir, tana sana'an karuwanci. To ragon da ta sayo da kuɗin karuwancin. Ko wani matashi, Allah na tuba astaghfirullah, Allah ya tsare mu ya kare mu, ana harkar liwaɗi da shi, ana biyan shi, ya taro kuɗin liwaɗin. Ko kuma aka sharɗanta masa, to za mu yi liwaɗi da ka amma za mu baka rago. Ko wannan in ki yadda ki ba da kanki mu baki rago, aka yi zina da ita. Duk irin wannan ba bai tsabtata ba, ba ta hanya tsabtatacciya ba ne. Ka ce ka ba ma Allah wannan. Annallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba a neman kusanci da Allah ta hanyar kuma saba wa Allah ɗin. Domin gaskiya mai saba wa Allah yana ɗan nisantan, yana ƙara ba da mai tazara tsakanin shi da Allah. Da mutum ya saba wa Allah an samu tazara.
In ya sake sabo kuma an samu tazara, an samu tazara. Shi yasa aka ce at-taubatu huwa ruju, da mutum ya tuba bi ma'ana ya dawo wa Allah, amma da ya nesanta kanshi da Allah subhanahu wata'ala. To sai kana son kusanci ga Allah kuma sai ka aikata abin da zai ƙara nesanta ka da shi, me aka yi? Wannan shine. Kullu Allah yana ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Ku ci tsarkaka abubuwa, daɗaɗan abubuwa, tsabtatattun abubuwa. Haka ma fa inna Allaha amara al-anbiya'a amara al-mu'minina bima amara bihi al-anbiya. Fa qala ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibat, ko ya ku manzannin Allah, ku ci daga tsarkakan abubuwa, daɗaɗan abubuwa wanda kuka samo su ta hanya tsaftatacciya, ku ci daga wannan. Komin ƙarancin abu na halal, karkare na shi, karkare na shi. Haram guba ne a jiki, haram guba ne. Idan guba ta shiga jikin mutum, loman haram ko ta tsoka ta haram, to duk inda take yawo, tana yawo a jikin mutum, tana poisoning ɗin wajen ne, tana poisoning ɗin wajen ne tsakanin da Allah. Musamman abinci idan mutum ya ci, wannan ɓangaren likitoci ne su yafe mu. Yawa, ina jin akwai wanda jiki zai ɗauka ya kai ƙwaƙwalwa, ko akwai abin da za a ɗauka ya je ido, akwai abin da wanda zai ɗauka duk daga wannan abincin, akwai wanda zai je zuciya, akwai wanda zai zo ƙasusuwa, ko shi yana gina ƙasusuwa, akwai wanda zai je yawa ga malam can, ina jin Allah saka da alheri. To duk inda haram mutum ya jefa haram, idan ƙwaƙwalwa ta ɗauki wannan ta kai ƙwaƙwalwa, sai ta yi affecting ɗin shi. Idan ta je zuciya, ta taɓa zuciya, ɓangaren zuciya ya ja nashi, sai ya ƙeƙashar da zuciya yau da gobe. Kullum zuciyar ƙara ƙeƙashewa take. Idan je ɓangaren ido, maimakon ido ya ƙara haske da ƙarfi, dishewa yake yi, yana rage ƙarfin ido da abun nan ganin shi. Haka nan ma in ya je kunne, haka nan ma in ya je wurare. Allah na tuba. Shi yasa wani sai ka ga irin abinci haram ya yi affecting ɗin ƙoda, kidney kenan, wani affecting ɗin kidney, abin nan na mutum, menene, huhu ɗin na hanta, liver, wani sa'a ya yi affecting ɗin abun nan. Haka yake guba ce. Yanda za ka zuba guba da gwalan guba a waje, kaga yana cin ƙasa yau da gobe, yana zaizaye ta, yana zaizaye ta, yana zaizaye ta, yana cin ƙasa. Haka abincin haram yake a jiki, abincin haram yake a jiki. In addition kuma, Allah ba zai karɓa ma wanda ya gina jikin shi akan wannan ɗin addu'a ba. Wa ghudhiya bil haram, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, hatta wa malbasuhu ma. Mutumin da abincin shi akwai haram, abin shan shi akwai haram, yar tufar da yake sa akwai haram, sannan an ciyar da shi haram tun yana yaro. Kaga ba laifin shi ba, amma ba za a karɓa mai ba, domin jikin ya ginu ne akan haram. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu lahamin nabata bisuhti annaru aula biya. Duk wata tsoka da ta ƙaru a jikin mutum ta hanyar abincin haram, zaka ji a ce kai wani yayi kiba, wallahi ka gan shi masha Allah. To duk abin da ya ƙaru na wannan kiban daga haram ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ne ya dace da wannan, wuta ce ya dace da wannan. Ita aljanna tsaftatacciya ta ba ta accommodating jikin da aka gina da haram. In ma za ta yi accommodating wannan jikin, sai an kai mutum jahannama, an narkar da shi, an narkar da shi, an narkar da shi, daidai wajen haram ɗin ya fita. In yana da ragowar imani, to sai a kai gangan jikin bayan an abun cire haram ɗin, an narkar da shi, an cire shi, sai a kai mutum aljanna. Ina fata an ganne. So aljanna tsaftatacce, duk masu shiga aljanna za ka ga tsaftatattu ne insha Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama ababe na ibada, abubuwa na ibada, to fa innaha min taqwal qulub, alama ce ta tsoron Allah a zuciya. Ka ga wajen ibada, ka zo ibada, ka girmama Allah.
Ka yi ibadan nan yadda Allah ya faɗa kuma ka runtsina. Masallaci ɗakin Allah ne, ka zo cikin girmama ɗakin Allah da ladabi yadda Allah yake so. Da ka zo a san lalle eh ka zo ɗakin Allah ne, a ganka natsatse mai girmama ɗakin Allah, mai bin dokokin wajen, mai bin dokokin wajen. Domin za ka samu gidan gwamnati akwai dokoki, in kotu ka je akwai dokoki, in ka je ka saurari shari'a ne, zaman kotu akwai dokoki, in gidanka ne kakan sa dokoki. To haka ɗakin Allah shi ma yana da dokoki. Ɗakin Allah yana da dokoki. In ka karanta Adabul Mashi ilal Masjid, laduban tafiya zuwa masallaci, daga gidanka kawai zuwa masallaci akwai laduba, daga fitanka gida zuwa masallacin akwai laduba da ake so ka kamantu da su daga gida zuwa masallaci. In ka shigo masallacin shi ma za ka shigo akwai addu'ar da za ka yi, ko ba haka ba? Sannan ka shigo aka ce kada ka yadda ka zauna, ka gaida masallaci, sai ka kai nafila guda biyu. Idan ka gama, to a ganka ko karatun Ƙur'ani ko azkar ko wani abu ko wata tattaunawa ce, mitin ake da zai amfani al'umma. Wannan shine. To haka nan ma in za ka fita su ma akwai laduban. Shi ma Allah ya sanya waɗannan laduban. Wanda yake girmama wuraren ibada ko abubuwan ibada na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Mu duba tsakanin 'ya'yan Annabi Adam ɗin nan, Ƙabila da Habila, da suka samu rashin jituwa, me Allah ya ce su yi? Ƙarraba ƙurbanan, su yi sacrificing ɗin wani abu wa Allah. Wanda Allah ya karɓi nashi shi zai auri wannan yarinya, wanda Allah bai karɓi nashi ba. To kaga ai Habila ya kawo wato sadaka mai kyau, ya zaɓo daga cikin ‘ya'yan itace, ko dabino ne ko mai kyau sosai, wanda ake so, the best, ya yi sacrificing da shi. Shi kuma Habila kenan. Shi kuma Ƙabila ɗin ta ƙadarin wanda ya ƙi ɗin, sai ya kawo irin dabino nan da bai gama ƙosa ba, ya bushe, irin na can ƙarshen ƙarshen bunch ɗin, irin su ya kawo motsatsun nan, kamar a ce masara wanda yake dab da ɗan kan masaran can, ka san su ‘ya'yan ma a mace suke. To irin su kawai ya kawo wanda suke dusa-dusa, irin su ya kawo. To sai Allah ce innama yataqabbalu Allahu minal muhsinin. Allah yana karɓa ma wanda suka kyautata ibada. Shi yasa al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi duk abin da za ka yi na lahiranka wanda ya jibinci makomanka na gobe kiyama, wallahi kada ka yadda ka yi shi a lallaba haka, lallaba sama sama kawai, je kana yi ka no. Ka tsaya ka jajirce duk abin da ya jibinci kiyamanka, makomanka na dindindin, to wallahi ka tsaya ka ga ka yi shi perfectly yanda Allah yake so. Domin fa an karɓa ba a karɓa ba fa ba ka sani ba fa. Shi al'amarin kiyama haka yake, ba ka sani ba. Abinda ake so kai dai ka yanda Allah ya ce, ka kyautata, sai ka bar wa Allah, ka riƙa sa rai cikin waɗanda aka karɓa ma. Domin sahabai sun fi mu aiki, amma sun fi mu tsoron an karɓa ko alladhina ata menene atau yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun. Suna aikin sosai sahabai, amma kullun zukatansu a tsorace yake, an karɓa ba a karɓa ba, Allahu a'lam. To shi ala a kiyama shi matsalan shi, Allah na tuba, sai ka tsaya gaban Allah, an fito da jahannama, mala'iku sun zagaye ka, ake fito maka da result, sakamakon aikinka, wanda in an samu ka faɗin ba za a baka dama ka zo duniya ka gyara ba. Da za a ce kamar jaraba university ne, kun yi na first semester, an bullo maka, ka san kana da carry over a nan, kana da nan, to ka san za ka yi city jaraba. Amma lahira ba za a fito maka da sallolinka ba, a ce zo ka duba sallolinka da kai na wata-wata, a nuna maka azahar ɗinka na wata guda, la'asar ɗinka ga sunan menene, zo ka gani.
In ka hango can ga ruku'i na can bai cika ba, an yi tikin, ga sujada nan bata sa, ga Fatiha nan bata samu ba, ga tahiya nan bata cika ba, a ce to kai sauri ka gyara su. Babu fa wannan. In ka je lahira kawai ga jahannama kawai, nan ne za a fito maka. In an faɗi an faɗi kawai sai wuta. Babu dama kuma a da a ce ya Allah nuraddu wa na'amala ghayra alladhi kunna na'amal. Ya Allah, a mai da mu mu aikata abin da saɓanin abin da muka aikata. Ba a mai da mutum, ba a mai da mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wallahi kada ka yadda ka yi wasa da abin da ya shafi ibadanka. Shine madogaranka, shine takamanka a gobe kiyama. Based on abin da kai ne shine yake determining makomanka. Ina fata an gane, kada ka kuskura, kada ka kuskura. Akwai kissan da na sha faɗa mana ita, ina jin yau in na maimaita ta, wataƙila na maimaita ta sau biyar, wataƙila har kun gaji da jin ta ma. Ina fata an gane, amma dole a maimaita ta in munasaba ta zo. Wani cikin magabata ne ya yi mafarki, ya yi mafarki. Da ya yi mafarki sai ya gan shi gashi dai da Jibrilu a aljanna. Jibrilu yana nuna masa me? Aljanna. Yana nuna masa manya-manyan gine-gine da ni'imomin aljanna da menene da menene, ga suna manya-manyan palace palace na aljanna. Ya nuna mai, yana yawo da shi aljanna, sai ya ce a taimaka a nuna mun nawa gidan, nawa gidan. Ana nuna masa gidan shahidai, gidan su kaza, gidan su kaza. Sai ya ce Jibrilu a nuna masa nashi gidan a mafarki. Da ya ce a naka na can gaba kuwa. Ana tafiya, ana tafiya, tun ana wuce manya-manyan gidaje rafta-rafta ɗin nan, palace palace, ana tafiya, ana tafiya, aka zo dai can cikin wani ghetto. Ko da yake aljanna babu abin nan, babu irin ghetto. Irin kasan ƙarshe-ƙarshen gari, can wani gunan za ka samu inda kaga ‘yan aladu uku a nan da ‘yan ɗakin su nan, menene, ‘yan kaji, ‘yan karnuka a tsugunne su mene, irin wannan wajen da ya kaga wani guma kawai ana dai rayuwa ne kawai. To ya je ya ga irin wannan aka nuna mai, a'a, wannan ne, ya ce wannan ne. Ya ce to, ya ce ai ka san ku kuka miƙo kayan aikin da ake muku ginin da shi. Tasbihinka, sallolinka, nafilanka, ayyukan alkhairinka, ihsaninka, ai da su ake gini, ai ba da siminti ba ne ko da wani abu. Ya ce ku kuke miƙo ayyukan gini, a iya abin da ka miƙo kenan, inda ka samu kenan. Yawwa, to shine da ya farka fa yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani sa'in Allah yana so ka gyara, ka sake jajircewa, sai ya nuna maka abubuwa a mafarki. Da kana an damƙe ka dai za a kai ka jahannama, ya aka yi ne wani ya buga ƙyaure ka ce alhamdulillahi, gara la Allah saka ma da alheri wallahi da ka tada ni. Ana dab da abin da ka tada ni. To ka gani? To ya faru ga Abdullahi dan Umar, ina ji. Ga mala'iku sun kama shi gadan gadan, za su kai shi wuta. Hankalin shi ya tashi dai, Allah ya sa ba a jefa shi ba dai ya tashi. Ya je gun manzon Allah, aka gama manzon Allah sallallahu alaihi, Allah sarki, madalla da Abdullahi dan Umar. Amma da a riƙa haɗawa da tsayuwan dare. To ai daga ranar da ya fara tsayuwan dare, na ji har Allah ya ɗauki ran shi. Shine in kana da kyau ka ƙara da me? Da wanka kenan. Irin ɗan wannan azumi da ake ɗan tattaɓawa ɗin nan, Litinin, Alhamis, Arfa, Ashura, Tasu'a, sitta Shawwal, na filfilo, ɗan zama a ji ƙur'ani, ɗan zama a masallacin kullum, he ka zauna tsakanin magariba. Wallahi su ɗin, su ɗin, su ɗin, su ɗin suke haraɗuwa, he ka ga mutum ya ɗaga. Domin in ba nan ɗin ka zauna ba kai nan ɗin, in a wani gu ne saɓanin nan, to sai an yi da wani. Sai an yi da wani. Yawa, ko kuma an tura wani abu na haram a waya. Amma kaga nan ɗayar awa ɗayan kulle ma wayan ake. To at least awa ɗaya dai ta dabaibaye ka dai, ta tsare ka daga aikata waɗansu abubuwa. Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Musulmai fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wallahi suna girmama al'amarin hadaya da layya. In suka tashi suna sayan rago ne sosai, babu ƙwauro. Haka nan ma hadaya in sun je aikin haji, mutum in yayi tamattu'i ko yayi kirani. To amma mun wani alhajin fa ya kaga ya je haji ya makale kuɗin hadayan, har ya nuna bai da shi don ya sayi wata katuwar darduma, don ya sayi wata plasma ya turo ta. Wallahi sai kaga waɗansu sun ƙi. Sai kaga kuma wajen sayan tsaraba a dawo da shi ko kayan ɗaki, sai kaga kuɗi ana zaro su, amma sai a yi ƙwauro wajen sayan ɗan rago. Haka waɗansu za ka same su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To sai a sahabi Umamatu binu Sahal yana ce mun kasance mu sahabai a zamanin manzon Allah, kamar yadda zo a Sahihul Bukhari, mun kasance muna kiwata ragunan layyanmu tun farkon shekara. Ajiye su suke, su kiwata su, su kiwata su, su yi ta breeding ɗinsu da abin da za ka ga rago ya cika malam. Saboda me? Saboda abin ibada ne zai ba wa Allah ita, ya kamata ya ba wa Allah the best. Wa kana muslimuna yusamminun. Yusamminun shine kiwo. Musulmai suna kiwon ragunan layyansu ko dabbobin layyansu, su yi kiba su ƙoshi ƙwarai da gaske. Musulmi ya riƙa kiyaye irin wannan. Ka tabbata ragonka bai da aibi, duk abubuwa qualities da ake so ragonka yana da su, wanda shari'a ba ta so babu su, sai da ka tsinta, ka tsinta, ka tankaɗe, ka rairaye, ka zaɓo, kuma mai ƙiba, mai kitse sosai. Wannan shine don gwargwadon ladanka ga dabban da ka yanka, ai gwargwadon girman dabbanka da kyawunta da ƙibanta da lafiyanta, gwargwadon me? Ladanka, gwargwadon ladanka. Allah samu dace. Idan mutum ya sayi ragon layya ko dabban da zai yi layya da ita, to ya ayyana ta ta ɗayan hanyoyi guda biyu. Ka ayyana ta, yanzu ga ragon layya ka sayo ka kawo shi gida, ragon layya. To ka ayyana ka ce wannan ragon layya na ne, ragon layya na ne. In mahaifinka ka saya ma, wannan ragon layyan mahaifina ne wani. In mahaifiyarka ce, wannan ragon layyan wance ce mahaifiyata. Ka ayyana don a sani. Ina fata an gane ko? Fatasiru wajibatan kama yu'taqul abdu bi qawli sayyidihi hadha hurrun. Domin Allah na tuba, astaghfirullah, wataƙila wani ana jibilayyan Allah ya ɗauki ransa. To kaga already ya mutu, amma an tantance wannan ragon na waye ne. Ko da an zo rabon gado na dukiyan da baba ya bari, za a ce wannan ragon fa ya ayyana cewa na mahaifinsa ne, wannan ragon fa ya ayyana na imam na kaza na masallaci kaza ya sayawa, ya ayyana wannan ragon layyan na imam wane, wannan ragon layyan na ƙanina ne wane, wannan ragon layyan na wane ne abokina. Idan ya ayyana, ana so ya ayyana ɗin. Ina fata an gane ko? Yawwa, wannan ɗaya kenan. Wa idha wa an yadhbahaha yawm al-eid bi niyyati al-udhiyati walau lam yatalaffaz. Sannan ranar yankan sai ya yanka kawai, ko da bai ce wannan ragon na layyana ba ne, tunda ya ayyana layya ne tun a farko lokacin da ya saya. Ko kuma dama ya tara ragunan yana kiwonsu, tsakanin shi da layyan ma ya kai wata 6, amma dama yana kiwonsu, sai ya ayyana wannan da wannan da wannan, insha Allah su ne na layyana mai zuwan nan. Kaga ya ayyana su ai. So ko da layyan ya zo sai ya yanka, ba sai ya maimaita cewa wannan na layya ba ne, a tunda ya ayyana a can, ya furta ya faɗa, ya furta ya faɗa.
Ina fata an gane ko? To. To. Idan har mutum ya ayyana layyan, ya furta layyan ga mai shi wannan ragon, to abubuwa kamar haka sun ratayu da wannan ragon. Na farko, zawalu mulkihi anha, yanzu mallakan ragon da yake da shi a da yanzu ya fita hannun shi. Daga lokacin da ka kawo rago ka ce wannan na malam wane ne, wannan na mahaifiyata ce, wannan na mahaifina ne, to daga lokacin da ka furta, yanzu haƙƙin mallakan wannan dabbar ta fita daga hannunka, ta zamanto mallakan waye? Wanda ka ayyana, wanda ka ayyana. Tun da ka furta, to ga hukunce-hukunce, mallakanta yanzu ya fita hannunka. Na biyu, haramun ne ka sayar. Na uku, haramun ne ka canja ta da wata. Ka canja ta da me? Ka canja ta da wata. Sannan haramun ne ka ba ma wani kuma kyautanta, tunda ka ayyana ta wani ne, shikenan. Tashi ce yanzu ka furta, eh, to ba za ka taɓa sayar da ita ba, ba za ka taɓa canja ta da wata ba. Wani in ya ga ta ƙoshi ta ka ce, "Kai, wannan ragon fa, bari dai a canja shi." Tunda ka ayyana right from the beginning, ka furta na wani ne, to ɗannan hukunce-hukuncen sun abin nan. In ma za ka canja ta ɗin, sai dai ka canja ta da wanda ta fita, amma ba wanda ta gaza ta ba, ba da wanda ta gaza ta ba. Wannan shi li'annahu ja'alaha lillah, yanzu ka sanya ta na Allah ne. Wannan na layyana ne, wannan na layyan wani ne, shikenan yanzu ya zama to ta Allah. Ina fata an gane ko? Idan mutum ya mutu, dama mutuwa ta riske shi bayan ya ayyana, to in magada sun zo za su me? Za su cire ta, su ware ta. Allah Ubangiji ya ji kan wani a bawan Allah a nan Kabala Costin, shine Kobon Wushishi, Alhaji Abadamasi Kobon Wushishi, wanda ake kiran shi Baba Addini. Allah Ubangiji ya yi rahama a gare shi. Yakan sayi kusan roka ko tirela na waɗannan, a'a, na kayan abincin azumi, yana rarrabawa kusan tirela, yakan sayi ya rarraba in watan azumi ya zo. To ya saba yi, ya saba yi, ya saba yi, ya saba yi, wannan na wane, wannan na wane, wannan na wane, yana da list ɗin na shekara da shekara, wata shekara ya shigo da wasu, wata shekara abun nan. To da Allah ya mai rasuwa, ga shi a cike a tirelan, ya shirya zai yi wannan alherin da ya saba a azumi. To shi kenan sai mutuwa ta ɗauke shi. Ga kaya a tirela. To yaran yanzu bai ayyana ba, bai furta ba. To ni aka kira mu raba gadon, ni da Allah ji rai Imam na Maiduguri Road ma, Imam Ɗahiru Lawal Abubakar. To mu muka je muka raba. To kowa dai ya san abin da ya saba yi ne na Ramadana, shi ne ya tanada ma wannan, ya tanaji wannan, ga sunan a mota. To amma bai ayyana wani na wani ba ne nawa, bellantana a ce haƙƙi ya. Ai muka tambayi 'ya'yan, to ya kuka gani? Suka ce sun yadda a zartar musu da abin da mahaifinsu ya saba yi. To yanzu ya za a yi? Mu bi tsohon list kawai, mu bi list ɗin bara, mu bi list ɗin bara. In dama yana da niyan shigo da wasu, to dai ba a shigo da su ba, saboda haka based on list ɗin bara shi za mu yi aiki da suka amince. Kaga alwafa'u kenan, cika wa iyaye abin da yake buri, 'ya'yan sun yadda suka cika mai. Allah saka musu da alheri, suka yadda, shi kuma Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. To nakan yawanci ɗan buga misali da wannan. To inda waɗansu ne sai su ce su tun da dai yawa ya saya kuma ba a zo Ramadanan ba, kawai ba rabo.
Kaga amma su sun san abin da mahaifinsu ya saba yi ne. Ina fata an gane ko? To abu na biyu, hukuncin da ya rataya da dabba, idza hasala laha aibun fa in kana al-aibu la yamna'u al-ijza'a ka qat'i uzunin wa kasri qarnin dhabahaha, wa in kana yamna'u al-ijra'a ka arja yubayyin, fa in kana bi tafritin minhu lazima ibdaluha wa takunu al-ma'ibatu mulkan lahu yatasarrafu fiha ala al-qawl rajih. Idan dabba ne mai ƙaramin aibin nan da muka faɗa, babu wanda zai musanya da ita, to shi kenan sai a yanka. Amma in mai babban aibi ne da zai hana a yi layya da ita, kuma aibin nan shi ne ya sabbaba, ya wani irin jifanta kawai, jehota daga mota da ƙarfi kawai, ko kuma garin yanka irin yana dragging ɗinta tunda za ta je lahira, bari ma a yi mishandling ɗinta kawai. Me yana kyautata dabba yanzu za ta mutu, za a yanka ta. Wani sai kaga dabba tana ta samma ruwa ma tana so ta sha, ja ta kawai da Allah, yanzu ma za a yanka ta, me na abatta ta sha ruwa? Ba a son irin wannan. Ko tana gudu tana ta samma harawa tana hambuɗa haka, a batta, a batta ta ci. Rabon da Allah ya yanka mata ne ba za ta yankun ba sai ta gama tsince shi. Haka ma ruwan da ya rage mata a duniya ba za ta yanku ba sai ta kwankwada, ka batta, ka batta. Kuma a riƙa handling ɗin dabbobi da to idan aka samu akwai negligence, sakasi na mutum, shi ya sabbaba karayanta da menene ɗinta, to dole shari'a tana cajin shi sai ya canja, sai ya musanya ta da wata, sai ya musanya ta da wata. Mai ƙaramin aibin ma in shi ya sabbaba sai ya canja da wata. Amma in a haka dai abun ya zo ma dabban, ba sakaci ba ne nashi, tana kiwo ne menene ta sarƙafe kunninta a gari ta ja a wani gu, ko a irin fence ɗin nan da ake, irin wayoyin nan da ake zagaye, akwai waɗansu da suke da kaman kulle kulle kaya kaya haka, to ya ta soke kunninta wajen ta ja sai ya tsinke ko ya tsage, to kaga ba daga wajen shi ba ne. Hukunci na uku, idan har mutum ya ayyana dabban layya gata wanda zai da ita, to idan ta ɓace dabbar ko kuma aka sace ta ba tare da shi sakacin mutumin ba, to fala shay alaihi, babu komai a kan shi, babu komai a kan shi. Ya ayyana ragon shi, ya sayo shi ƙato, ya ajiye, ba sakacin shi ba ne, rago ya yi ta abin nan ja, ya yi ta ja har ya tsinka igiya ya gudu ya ɓace, bayan da za a yi, ba sakacin shi ba ne. Kamar aka samu ‘yar igiyan da ya ɗaura da itan dama ba igiyan ba ce da za ta riƙe wannan ragon, to wannan negligence ɗin, sakacin, ana bin shi bashin ragon na haƙƙin Allah. Ko kuma aka canja mai wajen zama, in ji wani. Yawa na gani ina jin shekara 4 a social media, ya sa ragon a ta cikin gida, to akwai ɓangaren wani kango ɗan ɗakuna da bai gama gina ba, ta nan aka fasa aka jawo ragon. Sai na ga ya ɗauka haka ramun da aka fasa aka jawo ragon, ce jama'a ku sani adda, wasu bayan Allah sun canja ragona wajen zama da ba zan sake ganin shi ba. Ina fata an gane ce ya kai kana so a saka addu'a ma ka kawo magana da wani ba zai ma gane ba. Sata kenan ake ya ce ake masa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To. Ana cewa da ragon nan ya ɓace ya gudu bai da wani, kuma ba sakacin shi ba ne. Allah da ikon shi after 2 months da yin layya sai aka gano ragon. Ana ta cigiya, ana ta cigiya, sai aka je wajen wani mai anguwa, ai ragon nan tun wata 2 kenan. To tun da ya ayyana shi dama na layya ne, in ya same shi after one month ɗin nan ko wata 2 ɗin nan, yanzu zai yanka shi a matsayin wannan alkawarin da da wa Allah na ayyana shi a matsayin na layya, sai ya yanka shi a lokacin. Allah ya karɓa masa. Yawwa, ina fata an gane ko? Thumma yudahhi, sai ya yanka ta. Kaman yadda ake yanka ranan abun nan sallah. Ya tabbata mai fiɗan ba zai biya shi da naman ba. Duk abin da aka hana mutum ya yi da dabbar a can da naman, haka ma zai yi a wannan.
Sai hukunci na ƙarshe, na huɗu, daga nan mun gama. Baya halatta mutum ya sai da wani abu na naman layya. Mun ji kayanka gashi nan yana da yawa, raguna, abin nan, sai ka sayar. Ka sayar, ka ɗauko shi daga freezer, sai ka bayar a yi tsire da shi kawai, a sayar maka. Ko kuma wani ya zo yana so ya saye shi a hakan, ya je ya yi naman miya a gidan shi. To, ba a sai da fatan nan masallaci za ka kawo, ina fata an gane, ai aikin alkhairi, ko inda su Balalau suke nema a kai wajen, ba za ka sayar ba. Wannan shi ne. To, ko kuma mai yankan in ka bashi ya je ya sayar, kar ya zamanto dai shi ne a madadin ladan aikin shi, no. Yawwa, ba za ka sai da naman ba, kai da fata ba za ka sayar ba. Sannan haka kuma har ila yau kitse, to ya tara kitse ya ce zai sayarwa masu sana'an kwale-kwale suna shafa kitsen dabbobi a ƙasan jirgin ruwa saboda kan ruwa ya shiga. Ba a yi, ba a yi. Ina fata an gane ko? To, wannan shine a takaicen takaicewa yau abin da muka ya samu kenan. In Allah ya raya mu zuwa gobe, za mu yi lokacin yankan. Shi ma shari'a ta ajiye lokacin yankan, lokacin da yake farawa da lokacin da yake expiring. Yawa, in ka kai wannan lokacin ka wuce, to a ce yanzu layya kuma ba layya ake yanka ba, ragon miya. Ya fita daga sunan layya, ya koma ragon me? Ragon miya, ko san miya, ko raƙumin miya. Saboda ga lokacin farko, in ka yanka shi before bai yi ba, in ka yanka kuma after shi ma bai yi ba, ya zamanto in between. Wannan shine gobe za mu yi da yanda ake yankan, da yanda ake yankan, ta ƙeya ake yankawa, duk za mu ji, ko ta maƙogoro ne, maƙogoron daidai ina, duk za mu ji da yardan Allah subhanahu ta'ala, da laduban yankan, ina ake fuskantar da dabban in za a yanka ta, duk za mu ji. Ina fata an gane. To, wannan abun da ya rage mana kenan da yardan Allah. In muka kammala, sai mu zo hukunce hukuncen sallan idi.